Masu kallon mu da sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri na dandalin masoya fina-finan Hausa, wanda aka san wannan ƙungiya mai suna Kannywood. Shiri ne da ke zuwa daga tashar talabijin da rediyo ta Eagle 24, garkuwar al'umma, mai haɗa shirye-shirye a unguwar Sharaɗa a kan titin Hauren Wanki a Kanon Dabo, tare da ni Labaran Isa Sharaɗa. Hukumar wannan gida ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri a dukkanin irin wannan lokaci domin shiga wajen zaƙulo manya-manyan jarumai da daraktoci da ma sauran actors masu ba da gudunmawa a cikin shirin fina-finan Hausa na ƙungiyar Kannywood, wanda suke ƙoƙari a faɗin wannan ƙasa tamu baki ɗaya kuma suke ba da gudunmawa ko da yaushe. Sunana Labaran Isa Sharaɗa, wanda za ku kasance a cikin wannan shirin insha Allahu ta'ala. Sai ku biyo mu don jin shirin ya kasance. A masu kallon sauraron mu, yau wannan fili ya samu gayyatar wato matashin jarumi, wato Ruslan M Muhammad, wanda muka gayyato shi a cikin wannan fili na dandalin masoya fina-finan Hausa na Kannywood, wanda muka zo muka gayyace shi domin mu baje muku hajoji, mu warware muku zare da abawa, mu ji bayanai gwalagwalai wanda suka shafi harkar Kannywood da irin sarƙaƙiyar da ake ciki, da irin nasarar da ake samu, da irin ƙalubalen da ake fahimta, da irin yadda ma ta kasance a tare da shi da sauran abokan aikinsa, iyayen gidansa, abokansa da kuma sauran waɗanda suke alaƙa ta irin wannan harka baki ɗaya. Barista, ko kuma in ce a da wato sai in ce maka da Ruslan Muhammad, Ruslan M Muhammad, sai a sallama da masu sauraro.
Assalamu alaikum warahmatullah.
To, za mu so mu ji takaitaccen tarihi kaɗan kafin mu shiga cikin wannan shiri, domin al'umma suna sauraron su ji yau da me ka zo, kuma su ji wace irin rawa ka taka, da wace baza ka taka, kuma da bazawa kake rawa. Amma kafin sannan za mu so mu ji takaitaccen tarihi.
To, da farko dai sunana Ruslan M Muhammad, kuma ni ɗan Najeriya ne. Don ba zan ware wani ɓangare a cikin Najeriya ba, tunda harkar mu harka ce da kowane gari muna da tarin masoya, muna da mabiya. To don haka mukan iya yin kara mu ce to mu 'yan Najeriya ne. Wannan shi ne.
Na'am. A barista, za mu so mu ji shin wani abu ne ya ɗauki hankalinka har ya ja ra'ayinka har ya baka sha'awa ka shiga cikin wannan harka ta fina-finai ta Kannywood? Me ja hankalinka?
Eh to, maganar gaskiya, shiga ta Kannywood abu ne wanda ban ma taɓa tsammani ba. To ka san wani zubin ɗan adam yana rayuwa takan iya canzawa. Haƙiƙa daga bisani dai akwai abokina Ibrahim Rahul Khan, muna ɗan yin magana da shi haka jifa jifa, sai yake nuna cewan acting zai iya yi min kyau, ba kuma dole ma sai acting ba. Sau da dama wani zubin za ka ga cikin masana'antar tamu ana iya samun costume, ana iya samun producers, directoci da dai sauransu. To sai ɗan haska mun a cewar na ɗan dai saka hannu a cikin sabgar za a iya samu. To daga saka hannu kuma ikon Allah sai acting ya hau kaina.
Wato kai maimakon ka ɗan gwada kaɗan a ga yadda ka ɗan gwada a ga ko za ka, sai ma abin ya miƙe kenan, ya zama cewa gaba ɗaya ma kai ka samu damar shiga.
Wannan shine gaskiyar magana.
Na'am.
To daga nan ne ikon Allah na fara acting har kawo yanzu.
To a soma acting ɗin naka, wani abu ne ya burge ka a cikin wannan acting ɗin da ka fara yi, tun daga shi daga ɗan gwadawa sai ya zama kuma cewar har ma ta kai ka samu faɗawa ciki, wanda da na jima ɗan kusan gudunmawa ka so ka bayar kawai watakila?
Haka ne.
To me ya burge ka?
To abin da ya burge ni shine farko ma ba acting na soma ba, wani jingir ne muka yi shi na gidan Janar Abdulrahman Bello Dambazau, Baradan Kano. To daga wannan jingir sai ya zama cewar ka san abin daga Allah ne. Ba laifi na ga kyamara ta yi da ni cewar ashe ma in na sa a raina zan iya. To wannan shine.
To da baka ganin da wato ina tunanin ka abin yakan baka tsoro, kada ganin kamar ba za ka iya ba.
Cewar watakila ko in ka zo za ka ga cewar za a ga an mai da kai baya, ko kuma an nuna cewa ma a'a, ai ba za ka iya, sai dai ka haƙura, ba ka yi wannan tunanin ba?
To gaskiya ga wanda ya sani, ni mutum ne mai ɗan yawan fara'a. Ban taɓa kawowa za a iya samun kyamara a gaban mutane na yi wani acting da zan iya ƙin yin dariya, sai kuma na ga na iya. To gaskiya wannan ƙarfin gwiwar da na ji a cikin zuciya ta ya taimaka min wajen ganin cewa zan iya.
To wane buri ka cimma bayan ka shiga cikin wannan harka ta fina-finan Hausa wadda aka fi sani da Kannywood?
To gaskiya burin da na cimma shine, ka san shi siyar da fuska na jarumi, ma'ana selling face, ka ga abu ne wanda kawai muƙaddari ne. To amma gaskiya na ji daɗi ganin yadda Ubangiji ya taimake ni da kuma addu'an masoya a cikin shekaru ƙalilan na ga na ɗan yi manyan fina-finai wanda kusan duk mai kallo zai iya sanin su. To wannan abin gaskiya na ji daɗi, na kuma ƙaddara cewar komai na Allah ne.
To akwai wani fim za ka bai, wani fim ne kuka yi wanda har al'umma kake ganin ma sun raja'a a kansa, ko kuma al'umma suka nuna jin daɗinsu, ko kuma kai kanka ya faranta maka?
To akwai fim ɗin Lokaci, ina cikin Lokaci, akwai Harshe, akwai kuma Tabarma wanda in sha Allahu shine ya zo a kan gaba na kamfanin BY Production, wato kan kamfanin Yaya Tijjani Abdullahi Asas. To tabbas duk mabiya kallo sun san da wayannan fina-finan.
To lokacin da ake gudanar da shi haka, ya wahal da kai ne sosai kafin irin abin da ake so ka yi, kamar role ɗin da ka taka, ko kuma in ce irin rawar da ka taka a ciki?
To gaskiya abin da ya ƙara bani ƙarfin gwiwa shine ni gaskiya ba wani dialogue da aka taɓa bani wanda ya bani wahala. Sai dai ka san duk abin da kake koya dole akwai ɗan gyare-gyare. To amma dai gaskiya magana in ji wai ba zan iya ba, gaskiya babu shi.
A nan a jarumi Ruslan M Muhammad, ko akwai wani fim da kake ganin ya kamata mu haskawa su masu kallon mu da sauraron mu domin su gani? Daga cikinsa na ji ka ce akwai kaza, akwai kaza. Wanne za ka ɗan ba mu taƙaitaccen tarihi sa kaɗan, sai mu haska masu kallon mu domin su ga irin gwanintar ko kuma irin bajintar da kai a cikin wannan ainihin fim da aka yi?
Eh, to kaman fim ɗin Lokaci.
Na'am.
Fim ne wanda na fito a police, kuma mutane da dama sun nuna uniform ɗin nan ya mun kyau, da ma zan zama police. To haƙiƙa wannan abun ya yi mun daɗi. Na ga cewar akwai abubuwa da dama ashe da da suna tare da ni, na ɓoye su ba a san su ba. Amma yanzu sai na ga kamar ina so in fito da su fili ne domin neman mutane su gane irin baiwar da Allah ya mun.
To masu kallon mu da sauraron mu, yin muke tattauna kenan da matashin jarumi a ƙungiyar Kannywood domin yadda take kasancewa a cikin ayyukansa da irin fina-finan da i da kuma irin a rawar da ya taka. To bari mu haɗa ku da wannan fim nasa domin mu ga irin bajintar da i.
Hello Abbas, ya aka yi?
Gani nan kusa da yarinyar nan a asibiti. Amma maganar gaskiya sa, tana jin jiki. She's in critical condition.
To abin da za a yi, ka ɗauko min hotonta da bidiyonta ka turo min yanzu.
Okay sir.
Mun dawo, ya ka kalli, ko kuma in ce al'umma sun kalli wannan fim naka, gashi ka fito a ɗan sanda wanda ba za a taɓa cewa ba ɗan sanda ba ne kai. Wani irin ƙoƙari kai har ka cimma wannan nasara? Ni kaina ma banda ka faɗa min kai ne, duk da na san ka, ban fahimce ka ba.
To ƙoƙarin shine dai gaskiya yana ga mai gidanmu kuma yayana, Yaya Tijjani. Haƙiƙa ina godiya. Domin a wannan lokacin wannan aikin, maganar gaskiya ma ba role ɗina ba ne.
Na'am.
To lokacin da na zo location, ya tambaye ni cewan zan iya ɗan rage wannan gemun nawa? Na ce mishi zan iya. Dalili shine duk mutumin da ya mutunta ka, kai ma ya kamata ka mutunta shi.
Haka.
Haƙiƙa ya bani uniform, ya kuma zaɓa mun wannan role. Ni kuma na yi duk iyayina don ganin na faranta masa kamar yadda ya faranta mun.
Na'am.
Wannan shine.
Gaskiya ne. To baya ga wannan fim shine Tabarma kenan ko?
Shine Lokaci.
Shine Lokaci kenan, wato shine Lokaci.
Eh, Eh.
To baya ga wannan fim da kai na Lokacin da muka gani yanzu ka fito a ɗan sanda. Akwai kuma wani fim wanda kake da ainihin wato shi ma tsarinsa wanda za mu iya haskawa masu kallon mu sauraron mu domin su gan shi?
Eh, akwai fim ɗin Harshe.
Harshe.
Eh.
To shi wata irin badakala aka shiga kafin ya zamana haka ba da gudunmawarka a ciki? Ma'ana na nufin ɗan yadda damuwar da aka ɗan samu kafin mu zo nasara.
Eh to, ka san shi jarumi sau da dama kowa da irin fahimtarsa, sannan kuma babu wani jarumi da zai ce bai taɓa ganin wani ƙalubale ba mai daɗi ko mara daɗi. Saboda ba sai ya jarumta ba, duk wani abu da aka ce maka mutane da dama sun haɗu, to dole sai zaman haƙuri da kuma kau da kai.
Na'am.
To wannan abin zai sa a cimma nasara. Wannan shine.
To shi wannan fim ɗin na Tabarma, a wane yanayi ka fito wanda za mu iya haskawa masu kallon mu?
Harshe kenan.
Harshe.
Eh, to shi a wannan yanayin na fito a likita ne.
Likita.
Irin mun fita allura ga yadda abu ya kasance.
To bari mu je mu haska masu kallon mu shi wannan wato inda ka fito a likita domin su ga yadda abin ya kasance, sai ku biyo mu.
Wallahi Baba, Jamila ce.
Wace ce Jamilar? Ke, me yasa kika yi mata wannan abun?
Duk lokacin da aka haɗa mu aiki da ita, za ta dinga min habaici, tana min zambo, ta dinga min waƙoƙi na habaici.
To me ta faɗa miki? Shi nake so in ji.
Baba, ce mata fa tai muguwa, wai ita ce 'yar muguwa.
A'a, ba haka wata ce ba baba. Ita dai matsalar Atine, duk sanda aka zo ake da ita to ta dinga habaici da zambo, tana faɗan maganganu. Ta ne yi wa kawai Jamila ta tashi ta tafi su zagaya ragowar gidaje tunda sun yi da sallah don mu gama da wuri. Ita kuma sai ta yi mata wai ni ma na faɗa an yi wa ya mugun miji. To wannan dalilin yasa ta yi mata haka.
To masu kallon mu sauran mu, kun ga yadda ta kasance, yadda matashin jarumi Ruslan M. Muhammad ya fito a likita. Shi ma duk irin abin da ya fito sai ku ga cewar tunda Allah ya dama wannan aikinsa ne, ba wai yana kwatanta irin alaƙar masu wannan aiki ba. A wannan wata baiwa ce da kuma wata fahimta da kuma wata ƙwarewa da wata nasara da Allah yake baiwa bayinsa. Daga ciki Allah ya bawa matashin jarumi Ruslan M. Muhammad kamar yadda kuke gani. To bara mu koma ɓangarensa mu ji wani abu ne ya fi wato ainihin ɓata masa a cikin harkar Kannywood wadda ya kamata mataki zai ɗauka na gyara ko shawara zai bayar. To bari mu koma gare shi mu ji yadda za ta kasance. To barista, wani abu ne ya fi ɓata maka a cikin harkar Kannywood wadda ya kamata ko ka gyara a kansa ko ka ba da shawara?
Eh to, maganar gaskiya ni a wajena abin da ya fi ɓata min rai a masana'antar Kannywood shine wani zubin kuskure da muke ɗan yi wanda mutanen gari suke ganin kamar ba mu da haɗin kai ko ba mu da ƙaunar junanmu. Kuma wanda duk sanda kamar yadda na faɗa a baya aka haɗa wata al'umma masu yawa, to dole ne fa dama sai an samu damuwa. Sai dai kau da kan da na faɗa da haƙuri shine yake sa a fahimci juna. Haƙiƙanin gaskiya nakan ji damuwa idan na ga wani uzuri na ɓacin rai ya gifta tsakanin jarumi da jarumi, ko jaruma da jaruma, ko jaruma da jarumi. Na ga an zo midiya ana ta rubutu na gaira babu dalili, wanda wannan ba shine mafita ba. Mafita shine a ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu ta Kannywood, muna da shugaba na nan Kano, censorship kenan, Alhaji Abba El Mustapha. Sannan akwai fa ƙungiya ta jarumai. Sai nake ganin da ka zauna kana rubutu a midiya, ya kamata a ce ka je ka yi magana da wannan ƙungiya cewar ka samu saɓani da wani. A zaunar da ku don a gane meye matsalar da kuma irin yadda za a magance ta. To gaskiya ni wannan abun shine ya ɗan fi so samun rai, kuma wannan shine shawarar da nake ganin kamar zan iya bayarwa.
To dama akan sami ɗan wani saɓani tsakanin su jarumai ko kuma tsakanin 'yan ƙungiyar Kannywood ɗin, duba da kamar kansu a haɗe yake, ana yin abin da su mabiya kallo mabiya suke ganin kamar babu wata matsala. Kuma me kake ga yake kawo irin wannan?
Ito kamar yadda nake gaya ma, duk wata ƙungiya in fa har za a zauna to dole akwai damuwa. Kawai dai sai dai ka san shi ɗan adam kowa da kalar fahimtarsa. Amma haƙiƙanin gaskiya ainihin yadda mutane suke zuzuta matsalar a kafafen sada zumunci ba haka matsalar take a tare da mu ba. Kuma kowaye dama rayuwa Ai dama zo mu zauna zo mu saɓa ce. Wannan shine.
To wani abu ne ya fi faranta maka? Duba da cewa wancan abin da yake ɗan damun ka, ka ba da shawara a haɗin kai da sauransu yadda ya kamata, duk da ana da shi daidai gwargwado, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Wani abu ne ya fi faranta maka a cikin harkar Kannywood?
Abin da ya fi faranta min shine in je location in ga manya manyan iyayen nan namu suna nuna mana kulawa. Idan mun kuskure za su kira mu su nuna abin da muka yi ba daidai ba ne. A'a, ya kamata ku bi hanya kaza har ku je ga nasara. To haƙiƙa wannan abun yana burge ni kuma ina godiya matuƙa. Wannan shine.
Wane ra'ayi kake da shi wajen ƙara bunƙasa wannan harka a zuciyarka? Shin ko kai yanzu ka haƙura da waɗannan fina-finai ko ko yanzu ne aka taso? Ya abun yake? Wato na ga ma na baka dariya a nan.
To ai maganar gaskiya zan iya cewa yanzu aka soma tunda ban ma siyar da fuskar ba.
Na'am. Na'am.
Ka san cikar jarumi shine duk inda kai a san ka sosai, a gane in dai an gan ka an ga wane.
Haka.
Kaga kuwa in ji masu karin magana suna wai me aka yi da maza.
Na'am.
To da sauran aiki.
Na'am.
Yauwa.
To ai na tambaye ka me za ka kuma ƙara bayyana, wani shiri kake, wani himma kake, wani abu kake ƙara ƙullawa na ƙara bunƙasa wannan harka taka da ma ita ƙungiyar Kannywood ɗin baki ɗaya don ci gabanta?
To maganar gaskiya shine duk duniya kai ina buƙatar in gani ina directing, a ce wannan ne nake tsarawa ko in producer. To haƙiƙa wannan yana daga cikin tsari na saboda muna so kamar yadda Alhamdulillah mun gode Allah a yanzu ana ƙara tsaftace harkar tamu kamar yadda a da mutane ba su fahimce ta ba. To yanzu ka san zamani ne na ilimi, ko mutum yana ganin ya keɓe wani abu in dai har zai bayyana shi a duniya, to wannan hukuma tamu ta censorship za ku ta kirawo shi cikin gaggawa. Idan ka amsa kira ka gabatar da kanka, idan ba ka yi ba a sami gyara. To wannan abun ya mun daɗi domin abin yana ƙara shiga a raina cewar in sha Allahu a sannu a hankali za a fahimci inda aka sa gaba.
Wato Ruslan M, na fahimce ka, duk wanda zai wannan harka sai fa ya tsaya ya tsaftace ya sai ya inganta abun. Domin ya sauka daga layi wato shine zai sha kashinsa kenan.
To wannan shine gaskiyar magana kamar yadda na gaya ma. Abu ne da sai ka inganta shi tunda abu ne a ƙarƙashin hukuma tun daga kan gwamnatin jiha har zuwa ƙasa. To yanzu abun ma ya girmama, mun ƙara tafiya gwamnatin sama tunda kamar Sarki Ali Nuhu kaga yanzu shine MD namu na ƙasa.
Na'am.
To kaga wannan ma wata babban nasara ce.
To yanzu wace shawara za ka ba masu sha'awar shiga wannan wato shi harkar fina-finai na Kannywood? Wace shawara za ka ba su?
To shawara shine duk jarumin da zai zo Kannywood ko jaruma ya kasance akwai yadda iyayensa domin shine nasarar farko. Abu na biyu, ya ƙaddara a ransa sana'a ya zo ba wani yaɗa ɓarna ko wata mummunan manufa ba. Waje ne da shi ma masana'anta ce.
Na'am.
Kuma abin da na fahimta, yadda ka ɗauki fim ka kuma ɗauki kanka, to haka duniya za ta kalle ka, haka kai ma za ka gudanar da rayuwarka. Wannan shine.
To a ƙarshe muna so a yi sallama da masu sauraro da irin godiya da za a yi wannan tasha gaba ɗaya.
To ina miƙa godiyata ta musamman ga MD na wannan gidan talabijin mai albarka tare da kai abokin aiki. Hakika na yi farin ciki bisa gayyatata da kuka yi kuma ina yi muku fatan alkhairi. Allah ya ƙara aiko da babban rabo. Allah ya sa wannan tasha ta fi haka a ji ta a faɗin duniya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Duka-duka a nan nake cewa mu kasance da ku a cikin shiri na gaba, sai wanda ya ɗauki wannan sauti Yusuf Labaran Isa, ni da na shirya na gabatar Labaran Isa Shara nake cewa bisalam ma'assalam.